A ci gaba da ba da tarihin jihar Kano da muke ƙofofi ɗaya bayan ɗaya tun shekara ta 1112, tun daga zamanin Usman Gijimasu ɗan Warisi Jikan Bagauda. A wannan karan mun shigo zamanin wato Sarkin Kano Muhammadu Rumfa, wanda ya rinka gyare-gyare a sarautar Kano wanda har yanzu ba za a manta da shi ba. Don haka ya ci gaba da gini bayan ya yi wato ƙofar wato kudu, wacce ita ce Ɗan Agundi a yanzu, sannan sai ya nufi wato yamma, yamma yana ci gaba da ginin ganuwa. Don haka wato Sarkin Kano Muhammadu Rumfa inda ya yi tafiya, sannan sai ya tsaya. Inda ya tsaya sai nuna yadda za a fidda soron ƙofar gari, inda aka fitar da soron ƙofar garin bayan an gina ganuwa aka saka masa ƙyaure. Ya ce ya saka wannan guri wato suna Ƙofar Dogo. Dalilin da ya sa aka sa wato Ƙofar Dogo shine akwai wani dogon mutum Ba'agale wanda a lokacin gurin Gwale ne, kuma gurin wato ƙauye ne sosai. Sabida haka mutumin yana yin wato saƙar fari a ƙofar gidansa. Akwai wata ƙatuwar cediya inda yake tsayawa ya yi saƙe-saƙensa, kuma dogo ne sosai. Akan yi masa kirari da cewa "Dogo ka fi ƙarfin mari", inda yake cewa ko babu gaskiya. Don haka bayan an gina wannan ƙofar, sai wato Sarkin Kano Muhammadu Rumfa ya sa shi a matsayin sarkin ƙofa. Don haka zuwa wani lokaci kuma bayan sarki an zo an wawure wato shanun mutane, an je an karɓo an dawo, wayannan dakarun da suka zo akwai ɗan sarki a ciki, Sarki Suleimanu, wajen shekaru kaman wajen 300 kenan. Sai kuma ya kasance sun dawo, sai sarki ya ƙi buɗe ƙofa. Don haka shi kuma sai toshe wannan ƙofar, sai wata a kusa da ita, ita ce wato Ƙofar Na Isa. Aka ce masa meye dalilin da ya sa ya ce ai ya isa ne. Sabida haka aka wuce gurin, kasancewar a fada ne kuma gashi a matsayinsa na ɗan sarki. Za mu ci gaba a cikin irin wayannan ƙofofi ɗaya bayan ɗaya inda har za mu sake zagayowa. Fatan alkhairi.